Kwasar mai a lokacin da tanka ta faɗi na ɗauke da haɗarurruka kala daban-daban, wanda kamar yadda kuke gani nan, wata tankar mai ce ta faɗi a lokacin da ake ɗibar mai, wasu suna hau kanta, wasu kuma suna gefe, wasu na ɗauka su tafi. To amma sai dai irin wannan haɗarin yana da wahalar sanin abin da zai faru, saboda sau tari wuta takan tashi kamar yadda za ku gani a wannan gurin. Kuma wutan nan in ta tashi, duk wanda ya jiƙe da fetur ko ya ɗauki fetur ko wanda yake kan mota bai fiye kai labari ba. To wannan ita ce wutar da ta tashi yanzu wadda kuke gani ta biyo wasu, za ku ga ga wasu nan suna gudu da wutar a jikinsu, wanda wasu kuma ba za su iya ma fita daga cikin wutar ba, musamman wanda suke akan motar sun yi ɗare-ɗare. To shi yasa a kullum hukumomi ke kiraye-kiraye akan matsalar da take faruwa idan tankar mai ta faɗi. Kar mutane su zo su yi tururuwa, su yi dandazo, su riƙa ɗiban mai, saboda yanzu Allah kaɗai ya san wanda ya raunata da wanda yanzu can da kuke ganin waccan wuta, mutum ne fa wuta ta biya kwanta. Can ma kuma gashi nan mutane da dama suna cikin wutar. To wannan shine irin haɗarurruka da suke faruwa a duk lokacin da aka zo ɗiban man fetur. Shi yasa ake ta gaya wa mutane a riƙa kame kai, saboda dalilai biyu ke sa a zo a ɗebi man fetur a lokacin da tanka ta faɗi. Na farko akwai talauci, sannan abu na biyu kuma son zuciya. Sannan me son zuciya? Kayan da ba naka ba ne, kuma in ka ɗauka ya zama sata. To waɗannan su ne dalilan da suke sa mutane su zo su ɗebi man fetur ɗin da ba nasu ba, kuma a ƙarshe abin ya zo ya zame musu fitina. Mun sha jin gurare da dama daban-daban a faɗin ƙasar nan ana fama da irin waɗannan matsaloli. To da fatan Ubangiji Allah ya kiyaye waɗanda suka mutu, Allah kuma ya ji ƙansu, Allah ya yafe musu.